An yi wa Bilal Bila korar kare a jihar Kaduna. An yi kaca-kaca da Aminu J Town kan taɓa ɗan Bello. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an yi wa Bilal Bila fa korar kare a jihar Kaduna a halin yanzu, inda fayafayen bidiyoyi su ne suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka yi alawadai da abun da aka yi wa Bilal Bilan a jihar Kaduna. To sai dai a halin yanzu wasu mutane na ganin cewa da laifin Bilal Bilan, saboda shine baya iya bakinsa, ganin rikicinsu da suka yi a lokacin da Ngulde ya sa ya zagi 'yan jihar Kaduna, wanda hakan ne ya saka suna kule da shi dama. Suka yi shiru, suka yi likimo, sanda ya zo wasan sallah sai suka farmake shi. To a halin yanzu dai sun masa sambaɗe-baɗe, sun jefe shi, sannan kuma sun yi masa sambaɗe-baɗe da motoci, wanda wato sun faffasa masa mota da sauran wasu abubuwa dai, wanda a halin yanzu Bilal Bila yana can yana cikin baƙin ciki. Doma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Guys, I love you guys. Kill me. Abba Kaduna. Abba Kaduna. Abba Kaduna. Abba Kaduna. Abba. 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 Ba girman ku ba ne. Them, lead them. Za a mana asara. Dan Allah ku yi haƙuri. Guys. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Wannan kwali din ya zo yana wani magana ɗin shi.
Yau ne ranar nuna mai bambanci.
Idan Bilal ya baku haƙuri, ko haƙura. Idan ya bada haƙuri, ko haƙura. Yanzu kowa ya fito wayar shi. Bilal zai bada haƙuri a Kaduna, kowa ya mai bidiyo.
Bilal ya bada haƙuri.
In ya bada haƙuri mun yadda.
An yabe mai.
Oya, kowa ya fito da wayar shi.
Ya bada haƙuri da baki.
Kowa ya fito da wayar shi. Oya, let's calm down, let's calm down, let's calm down.
Yawa, ya bada haƙuri.
Kowa ya fito da wayar shi. Kowa ya fito da wayar
A ba wanda zai ji ba, ba za a yi jifa ba.
Shi kenan ko? Let me see your camera on, your camera on, your camera on. Idan ya bada haƙuri, za ku haƙura. Bilal, ba sa haƙuri. Kaduna. Kaduna, ku yi haƙuri Kaduna. I like you guys. I love you.
Babban ruwa aka samu ba. Idan ba gwamnatin ruwa aka ɗiba
Su mutanen Kaduna suna da wani abu guda ɗaya: idan ka musu abu, za ka ɗauka kamar sun manta, ko ya kai shekara 60 ne ba za su manta ba. Ya ɗauka a ran shi cewa wai kamar mutanen Kaduna ba sa san shi ne. Wallahi Bilal Billa bai da masoya irin mutanen Kaduna.
Hi everyone, sunana Izbo, ina tare da wa?
Kana tare da Baris Alhaji AK, garkuwar mutanen Kedi.
Kai, Badis Alhaji. Wata abin da ya faru jiya a garin Kaduna, mutanen Kedi sun yi missing ɗinka. Ana ta cewa ina Badis, ina Badis, ina Badis.
Na yi tafiya na je Kano a lokacin kuma da abin ya faru, ina hanyar dawowa na daga Kano. Daidai lokacin da abin ya faru ana ta kira na a waya wai ya kamata in zo, in zo, in zo. To ta ya zan zo? Shi kanshi mai taron bai kira ni ba, sai ni kuma in zo? A ba na.
Abin da ya faru da Bilal jiya babu daɗi, saboda an ce garkuwar mutanen Kaduna nan Badis Alhaji shi kaɗai ne zai iya wanke Bilal. To kai me kake da shi wanda zaka gaya wa mutanen Kaduna akan Bilal?
Eh to, duk wani abin da zan riga, duk wani abu da zan faɗa, abin da ya faru ya riga ya faru. Amma na ara bakin mutanen Kaduna gaba ɗaya, na ba shi haƙuri. Amma dole akwai abin nan da dole baran taɓa daina iya gaya mai ba, sai na faɗa mai ya rage wasu abubuwa da yake yi. Ba sai na faɗa ba, ya sani. Amma babban abin da ke kashe Bilal abu ɗaya ne, manner of approach. Dole sai ya gyara, saboda su mutanen Kaduna suna da wani abu guda ɗaya: idan ka musu abu, za ka ɗauka kamar sun manta, ko ya kai shekara 60 ne ba za su manta ba. Ko da a ce ina nan jiya, ban isan hana abin da zai faru ba. Amma menene, na san ba wai alfahari nake ba, da ina nan zai zo da sauƙi, kuma kai ma ka sani.
Maganar da ma ake ta yi kenan, dan Allah a kira Badis, a kira Badis, a kira Badis.
Eh, an kira ni, na ji kira, amma a daidai lokacin ba zan iya komai ba, saboda ba zan yi tsuntsuwa ba. Lokacin na hanyar dawowa ne daga Kano, kafin dawo kuma daga an tashi.
Amma magana cewa Bades Alhajin garkuwar mutanen Kaduna ne, gaskiya ni SBOY jiya na tabbatar cewa kowa cewa yake a kira Bades Alhaji garkuwar mutanen Kaduna. Bades, jiya har su daga mutanen Kano har mutanen Kaduna sun yi missing ɗinka, wanda inda kana gurin da masu cewa suke wannan abun bai faru ba, Bades.
Eh to, gaskiya gaskiya da abin da ba zai faru ba, ko da a ce zai faru ba zai yi tsauri kamar jiya ba. Amma menene ni abin nake so ya sani, kai ya ɗauka a ran shi cewa wai kamar mutanen Kaduna ba sa san shi ne. Na rantse da girman Allah, na zauna a Kano, na yi yawo a cikin Kano sosai. Wallahi wallahi Bilal Billa bai da masoya irin mutanen Kaduna. Masoyan da ke san shi yan garin Kaduna sun fi yan garin shi yawa. Shine abin nake so in gaya mai, amma as my last magana da ran yi, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri.
To su kuma al'umman mutanen Kaduna, me zaka ce musu?
Al'ummar jihar Kaduna ma mutane na ne, kwari na ne, ni shalilan ku ne, ko kun sani. Duk wani dan Kaduna ya sani ni gatarsa ne, kuma ni duk wani dan Kaduna ya sani ni garkuwar shi ne. Babu wani, duk wani dan Kaduna yana juna zan tarere shi, lallaba shi, inda san samu dan bashi ruwa a baki. Amma mutanen Kaduna, dan Allah ina mai baku haƙuri, dan Allah hakan kai ya ƙara faruwa. Kaduna garin gayuci, dan Allah dan Annabi, komai ya riga ya wuce, a yafe mi.
To kuma ana rigima, me yasa kawo mota nan? Ai ma ran da ya hau mota ma ba wani wannan. Kawai imu imu ne kawo.
Barka da dawowa. To, labari na gaba a halin yanzu kuma shine an yi kaca-kaca da Aminu J Town kan taɓa ɗan Bello da ya yi. A halin yanzu dai manya-manyan 'yan TikTok sun yi alawadai kan abin da Aminu J Town ya yi na taɓa ɗan Bello, saboda ya yi ma malaman Izala tonan silili. Shi dai wannan abu da yake faruwa dai kwata-kwata ba a jin daɗinsa, ganin yadda ake ta faɗa akan addini. Amma su 'yan siyasa na can suna kansu a haɗe, suna ta morewa, suna kwashe kuɗi, suna jin daɗi. Wanda sai dai kuma abin da wannan mutumi dai da ya fito ya yi wa Aminu J Town martani shine ya masa jan kunne ne kan ya je ya ga yadda ƙasashen waje suke rayuwa, a nan zai gane cewa ana cutar 'yan Najeriya. Da sauran wasu matsaltsalu da suka yi ta faruwa, wanda har ta kai ta kawo Aminu J Town ɗin kansa yanzu ya yi shiru a social media gane da aka sako shi a gaba. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amma kai Aminu J Town, wallahi daƙiƙi ne kai, wallahi jahili, kifin rijiya, dan kutumar uba. Kullum kana rayuwa a arewa, jahili, ba inda kake fita ka je kai wata rayuwa doguwa, wata 6, shekara 1, jahili. Ta za ka san irin muguntar da ake maka a cikin ƙasarka? Kai wato kenan kawai mutum sai ya sace maka miliyan 100, daga ya zo ya baka miliyan 1 kai ko an baka miliyan 2, 3, 4, 5, shikenan ya adalci ko ya yi kirki, shikenan sai a faɗi kirkinsa, bayan arzikinka ne ya sace, ya sace, sai ya ga maka ɗan wani guntu daga ciki, shikenan kuma ya maka adalci, ya yi kirki, shikenan wannan kuma sai a zo ana ta yayatu, ana ta ɓaɓatu, ai mutumin kirki ne. Kai in ba jahili ba ne ba, mutum bai ji kunyar sata ba, sai wanda ya fito da gaskiya shi zaka zo kana zagi, kana cin mutunci, dabba jahili, bayan duk ga hujja nan ya bayyana muku. Wallahi shi yasa fa da wuya arewa nan ta fita daga halin da take ciki, saboda akwai wasu jahilai wanda ga su dai influence ne, suna magana, za ga maganar tana zuwa viral, dai yan kutumar uba ne, banda dabbanci ba abin da suke fesarwa. Wani sa'ilin dabba dabba, wani sa'ilin tinkiya tinkiya. Kai dai ga kanan, wani abun in kai a maka san barka, wani abun ko kare ba zai ci ba. Kai in ba jahili ba ne ba, kai shekarun da kai kana wannan social media, zuwan Dan Bello, kai ka isa ka kamo kafar Dan Bello akan abin da yake yi? Yana wayewa da mutane kai, yana fitowa da mutane gaskiya, yana bayyana musu. Wato shikenan kai in dai ba barawo ko kuma wani dan cin hanci da rashawa ya zo ya kafe yana yabo ba, kai bai ma ba, dan kutumar uba. To Dan Bello kai daidai, a taba ko ina, a bigi ko ina, a soki ko ina, shine dar, shine gaskiya daƙiƙi. Kai ka je ka zo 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 ka riƙa fito da hujjoji, kana faɗan irin abin da ɗan Bellon yake yi mana, ka gani shi zai zo ya koya mana addini. Malaman gabaki ɗaya kwande mu, in ba jahili ba ne ba kai, malaman gabaki ɗaya kira ya kwande mu.
Ba ga su nan ba, ba ga irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi nan ba, kaji yana ambatan shi, yana sukan shi? Ba ga irin su Sheikh Makari nan ba, kaji yana ambatan shi? Ba ga malaman nan ba da yawa burjik waɗanda suke na Allah na kirki? Wani malami kaji ɗan Bello ya kafe ya zo yana magana a kai? Duk wanda kaga ɗan Bello ya tsaya yana magana a kan shi, hujja ya samu cikakkiya a kansa, ya sami evidence. A saboda dabba ne kai, jahili, ba ka da ilimi, jaki ne kai wallahi. Kullum kana rayuwa a arewa, kai ganin ka kake kai shege, kai ka kai wani shege ko dan shegiya dabba. Da Allah can jaki, ka koma makaranta ko kuma ka zo ka fito rayuwa, ka tafi Nijar kai rayuwa kawai ma. Nijar ka ɗebi shekaru kana rayuwa, za ka gane wani irin dabbanci ake maka a cikin ƙasarka. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Mutane ana kullum ana ƙoƙarin ya za a bullo da hanyar da za a taimako ku, a yi saving ɗin matsatsalin da ake jefa ku da ɓarayin da suke hana ku ci gaba. Amma kullum kuna daɗa mai da kanku cikin duhu, kuna daɗa tusa kanku cikin ɓarayi, kuna nuna soyayya a gare su. Mahaukacin banza da wofi. Malaman duk ba gashi nan ba, hujjoji proof kala kala sun fito a kansu. Wannan ce tuhuma ta farko akan waɗannan barayin malaman, su Balalau, su Sheikh Sani Yahaya Jingir, su Kabiru Gombe. Wannan ce hujja ta farko. Jakin banza, jakin wofi. Za a yi magana ka zo kana sassabga mutane ashar. Dabba kai da in ba ashar ba abin da ka iya, ka fito kai ta nuna rashin kunya. Kai shege, shegantakar a gida kake yi a yi wallahi. Iya shegen da wannan iskancin da a gida kake, kuma ƙyale ka aka yi wallahi tallahi, ƙyale ka aka yi.